A rage girman kai matasa, a dinga sana'a. Allah, kana nan kuna nan yan birni kuna zaune, sai wani ya fito daga ƙauye ya zo ya kama sana'a unguwarku, kuna rena shi, kuna rena shi, sai ku ga ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa, sai ku zo yana ba ku rance. Ba za ka yi arziki da aiki ba, gaya maka gaskiya. Dama ba a shirya arziki a cikin aiki ba. Ni na ma na taɓa ba da wata shawara ma, na ce maimakon NYSC ɗin nan da ake tura ku, mutum ya je shekara ɗaya ana ba shi 30,000 da nawa ne, da uku ko da huɗu, ya cinye kuma bai samu aiki ba. Kamata ya kawai a juya wannan kuɗin, a tattara, a koya masa sana'a a wata 3 kawai a bashi ya je ya jari. Entrepreneurship ɗin nan da ake yi, kawai a mai da shi wata 3, kawai a koya maka sana'a, tattare ya kai miliyan 1 a baka, kawai ka je ka yi sana'a. Ya fi mutum ya gama ta yawo, yana ta yawo da takarda har ya maimaita shekarun da ya a jami'a bai samu aiki ba, saboda bai iya komai ba. Kawai karatun aka dinga masa theory a jikin allo, bai hada da ɗan gyaran kaza ko kaza ko kaza ba. Shi za ka ga abokanka duk da suka hada da sana'a sun yi aure sun baka, kana nan kana ta yawo da takarda. Ka je can a ce ba aiki, ka je can a ce ba aiki. Amma da kana wata sana'a sai ka gwada ita sana'ar, kana neman aikin kana sana'ar, wataƙila a cikin sana'ar ma sai ka ji baka buƙatar aikin. Domin wani aikin in yayi kyau ya fara bankaɗo maka kuɗi sai ka ji kai kasuwanci, ya fara bankaɗo maka kuɗi sai ka to ya za ka je ka kama aiki a kai ka level kaza ana baka kaza, kafin ka tara miliyan 1 sai ka shekara 2 ko 3. Wani kawai a riba ɗaya sai Allah baka miliyan 1. Amma wani aikin sai ka je ka fara shi da 80,000, kana cin 40 kana aje 40, sai ga 40 ɗin nan 40 sau 24 sai ka ga cewa bata kai miliyan 1 ba ma. To kaga shekara 2 fa kenan kana aje 40,000 ba su kai miliyan 1 ba, kuma miliyan 1 ba ta yi ma aure ba. Saboda haka a haɗa da sana'a yan uwa, a dinga yin sana'a. Duk duniya yanzu an daina wani tsayawa kawai ka je aji a ta tura maka, a ta cusa maka turanci, a ta cusa maka lissafi, a ta maka theory, kana ta kwafa, ka tashi ba sana'a ba aikin yi, ka kasa riƙe kanka. Sana'a yanzu ake tun daga secondary school ake koya mutum sana'a. Kiwon kifi ne, kiwon kaji ne, sana'ar robobi ne, wane ne, wane ne, wane ne, har hada hada ne, shayi zaka yi, ka yi wata sana'a, ka fito da wani tsari, ka je ka koyi wata sana'a ka zo kana yi. In Allah ya sa mata albarka sai ka ga wannan ilimin naka ya zama kawai hanya ce ta ƙara bunƙasa kasuwancin. Amma ba sai ka jira aikin gwamnati ba. Gwamnati mutum nawa take ba aiki? Da yawa. Har shugaban ƙasa ya taɓa faɗa ya ce jama'a ba fa aiki a Najeriya, ku daina jiran aiki, kun wa gwamnati yawa, kun wa gwamnati yawa. Sai a fito da aiki ana neman mutum 10, sai ka ga mutum 1000 sun yi apply. To ya za da 990 da yan kai? Duk ta a zubar da su za a hanya. Wataran ma wataran wajen kokawar neman aikin sai ga wasu sun mutu. Ka gama karatunka baka mutu ba, baka mutu a sakandare ba, baka mutu a jami'a ba, baka mutu a NYSC ba, ka zo layi neman aiki ka mutu. Kuma a yadda takarda a nan, tunda ba ka je lahira da ita ba. Ko ba mai ka karanta a lahira shi aka saka? Man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, in baka da amsa ka ci bugu. Shine. Saboda haka a rage girman kai matasa, a dinga sana'a. Allah, kana nan kuna nan yan birni kuna zaune, sai wani ya fito daga ƙauye ya zo ya kama sana'a unguwarku, kuna rena shi, kuna rena shi, sai ku ga ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa, ya bunƙasa, sai ku zo yana ba ku rance. Kai kana birni kana gaya za ka fara da ƙanƙanin abu, an fi son a fara da babba. Babu wani abu a duniya kuma da aka fara shi babba. Ka duba tarihin duk wanda suka yi nasara a kasuwanci, su Ali Baba ne, su wane ne, su duk ka duba tarihinsu, ka ji abin da suka fara. Wani da dako ya fara. Ka duba duk masu arzikin Najeriya, kai interview da ake da su, ka dinga bibiya, ka ga da me suka fara. Da ƙanƙananan abubuwa suka rena abin har ya girma. Allah ya bunƙasa musu kasuwanci, suna ba kashe biliyoyin kuɗi. Kana nan kana jira wa zai shi dama aiki an yi programming ɗinka ne fa. Ba za ka yi arziki da aiki ba, gaya maka gaskiya. Dama ba a shirya arziki a cikin aiki ba, sai dai ka sadauka ka ba da gudunmawa. Ba a shirya arziki a cikin aiki ba. Abin da ake baka dama an san ba zai ishe ka rayuwa ba, kuma an gama programming ɗinka cewa za ka expire zuwa.